Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi, zan nuna muku yadda za ku gyara pin ɗinku na OPay, ko da ko wannan account ɗin ba ku haɗa shi da Gmail ba. So a baya na yi bidiyon da za ka gyara pin ɗinka idan ka haɗa account ɗin nan da Gmail. Sannan na faɗa muku cewa idan account ɗin ba a haɗa shi da Gmail ba, so ba za ka iya gyara pin ɗin nan ba, sai dai ka kira customer care. So ina mai baku haƙuri kan cewa akwai hanyar da ake bi a gyara pin ɗin, ko da account ɗin nan baka haɗa shi da Gmail ba. So za ka iya gyara pin ɗin in dai kana tare da lambar wayar wannan account ɗin da kake so ka gyara. So ina baku mai haƙurin haka saboda a lokacin ban samu wannan damar ba gaskiya. So abin da ake yi yana da sauƙi sosai. Ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyoyin masu amfani irin waɗannan su wuce ku. So za ka shiga cikin browser ta wayarka kowace iri, ko Chrome ce, ko UC ce, ko Opera ce, ko ma wacce ce, sai ka shiga cikin browser ka. So na shiga cikin browser ta, za ka sa www.opay.ng, op.ng, wannan shine website ɗin, www.opay.ng, ko kuma kawai ka sa op.ng, sai ka shiga cikin wannan website ɗin. Zai kawo ka nan, za ku ga akwai menu abubuwa guda bakwai: transfer, betting, withdraw, balance, airtime, deposit, account. Can sama kuma ga login, ga sign up. So sai ka shiga wajen account, gashi nan wajen za ka shiga. So in ya kawo ka nan wajen, za ku ga za ka sa lambar waya, za ka sa pin, ka shiga cikin account ɗin nan. So amma daga ƙasa ga forget pin, reset, sai ka shiga wajen. To sai ka sa lambar wayar da kake so ka gyara pin ɗinta. Misali, ina so na gyara wannan pin ɗin, wannan lambar nake so na gyara pin ɗinta, sai ka shiga next. So sun turawa lambar OTP, ma'ana lambobi guda shida. So layin yana kan wayan nan tawa, za ku gani ga su nan an turo min saƙo. Za ka je cikin message ɗinka ka ɗauko su. Ga su nan, shine wannan saƙon na ƙasa, 714913, 714913. So sai ka taɓa confirm, zai ƙare ne a cikin sakanni 60. Sai ka taɓa confirm, save, sai ka sa never, ka kai save. To sun baka dama ka zaɓi pin da kake so, kun gane ko? Sai ka zaɓi pin ɗin da kake so ya zama pin ɗinka, sai ka maimaita shi a ƙasa, sai ka taɓa create pin. To gashi nan sun ce pin ɗin yayi successfully, ya gyaru. Ina fata kun gane. Wannan shine cikin account ɗin. To sai ka koma application na OPay domin ka tabbatar da aikin da kai yayi. Sai ka sa wannan lambar da ka gyara yanzu, sai ka taɓa next. Pin ɗin da ka zaɓa yanzu sai ka sa shi, zai buɗe mana. So wannan shine yanda ake gyara pin na OPay, ko da a ce baka haɗa wannan account ɗin da Gmail ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma ina fata kun ilmanta, kun gane. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙorafi ko wani abu gane ba, za ku yi min magana a comment section, ni kuma insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima.